Bismillahir Rahmanir Rahim. Taslim ‘yar Bariki, kashi na 11. Radwan masoyina ne wanda ganin irin kusancin shi da ya Abdullahi sa na saki jiki da shi na hakikance ba zai yaudare ni ba. Soyayya ta zamani babu irin wacce baya gwada min. Ka yi haƙuri da abin da nake faɗi, Haris. Sai dai ban san sha'awa ba sai akan Ridwan. Ban san wata soyayya ba sam sai akan Ridwan. Wannan ne babban kuskuren da na so matafka a rayuwata. A inda wata rana misalin 10 na dare muna hira da Ridwan a nan falon gidanmu kamar yadda muka saba. Sai ɗan ya ruɗe muka aikata barna a karo na biyu da shi. Sai bayan da komai ya gama afkuwa sannan muka ankara. Kuka na fashe da shi, ina dukansa, ina ihu, ina kiran ya cuce ni. A ƙarshe na gudu zuwa ɗaki na kulle, bugu yake yana kira na yana bani haƙuri, sai dai na riga na fita hayyacina. Ina kukan da ba zai damun da kima daraja ta a karo na biyu ba, na riga na yi asara. Da ƙyar a daren ranar na rarrashi kaina, ne ta istighfari. Gaba ɗaya na riga na rame, ko makaranta na je bana fahimtar komai, tambayoyin da ake mana jarabawa sai na rubuta abin da na tuna. Ana tashi a mota har na kai gida ina driving ina kuka. Manta ne ban gaya maka ba. A rayuwar da muka yi da shi ya siya min mota kuma ya koya min mota. Yan uwan Ridwan suna ƙaunata, mutane ne marasa ɗaukar kai wani abu. Ko san da ya siya min mota ban so na karɓa ba, har yana sai da ya mishi magana. Ya ce wallahi yaya mu shi aure na yake so na kada ya damu. Baby ta duba Haris. Na amince da hakan kuma, sai dai zan kira abin da ya faru tsakanina da shi ruɗin shaiɗan. Wannan na ɗaya daga cikin illar kaɗaicewa tsakanin namiji da macen da ba muharramarsa ba. Sati 2 da faruwa al'amarin yayana suka dawo. Na sha tambaya a wurin su dalilin da ya sa na rame, sai dai na rufe su da cewa rashin lafiya ne, suka aminta da hakan. Yana yana dariya ya min albishir da samun cikin Anta Hasina. Ihu murna na sanya kafin na rungume ta muna dariya. Ya daka min tsawa wai na ba a sannu kada na karya mishi mata. Na sake ta muna dariya har lokacin. Na sha tsaraba daga mamma, ciki kuwa har da hotunan da aka ɗauke na ranar graduation ɗina ya musu ya ba da kyamara ta a kamun. Nan na haɗa su na adana da waɗanda muka yi da su mamma ranar birthday ɗina, na sanya su akwatina a matsayin tarihi. Ridwan koyaushe cikin rarrashi na yake, amma sam na ɗauke mishi wuta. Kuɗin da yake turo min ta akawun har ba a magana. Ganin abin zai iya yin yawa yasa na je na sami yayana da anti suna zaune a falo, na fashe da kuka. Hankalinsu ya tashi suka kawo tambaya ta ko lafiya? Na sanar da shi irin kuɗaɗen da Ridwan ke aiko min ta account, sannan na ƙara ce mishi ya mai magana ba na son shi ya daina shiga harkata. Suka yi su dalilina, amma ina sai ma ƙara fashewa da sabon kuka da ne, domin a lokacin ma shekaru na 21. Ganin haka yayana ya ce shi kenan zai mishi magana. Ba sai da suka yi ba, sai dai kam hankalina ya kwanta sakamakon daina shiga harkata da Ridwan ya yi. Ko gidan ya zo baya matsawa sai an kira ni, amma da zarar ya hange ni ya shiga sata kallo na kenan, sai dai na ja tsaki na harare shi. Yawan samarin da suka biyo ni har gida, haka nan a makaranta suka matsa min. Ganin haka ya sanya ya kira ni ya ce wa yana so ya ji ra'ayina ko yana so ne aure ni. Na azamar ce mishi a'a, ya ce to na dai kula domin ba son tara samarin da nake yi. Allah sarki, bai ma san ba sa gabana ba, don har a lokacin akwai burbushin san Ridwan a zuciyata, duk da akwai tsanarsa da nake ji a wani gefe na sashen zuciyata. Bayan watanni 3 mummunan labari ya fito wanda ya silar rabuwata da yayana da duk wani wanda yake jini na. Tabbas kaddara wata aba ce da take matuƙar gudu a cikin rayuwar bawan da Ubangiji ya rataya wa ita. Kamar haka ne ta kasance a rayuwata. A lokacin da ban taɓa tsammani ba, Haris. Na yi kuka, na yi nadama, na yi da na sani mara amfani, sai dai kuma kaddara ta riga fata. Ƙaddarar ta yi silar gullo rayuwata daga cikin gata na zuwa bigiran da ka riske ni. Ƙaddarar ta yi silar haɗuwata da Kabir. Ƙaddarar ta gindaya min zubewar duk wata martaba da nake takama ina da ita. Bayan giban da Usman ya yi wa rayuwata, wannan shine gibi mafi muni da nake jin na ɗauki wuƙa da kaina na daɓa wa kaina a cikina. Ƙaddarar da ta yi sanadin farin cikin mutane da yawa. Ba dan Allah ya kiyaye ba, da auren Hasina da yana sai ya mutu. Mummunan labarin ba komai ba ne face fitowar ciki a jikina a karo na biyu. Baby ta ƙara ce tana mai jin takaici da tsanar kanta. Haris kansa ya girgiza, hakanan ya ga baƙin bebi a nan karan da ta miƙa wani gangan jikinta, duk da ta kiraye hakan da ruɗin shaiɗa. Magana ta katse shi. Kasalar jiki, yawan bacci da kuma amai da nake yawan yi ya janyo hankalin Anta Hasina ta tsoma tsorata da abin da ke hangowa a jikina a matsayinta na ƙwararriyar likitar mata. Kasancewa ta fannin ta karanta kenan har take shirin soma aiki a asibitin da abban take ginawa a garin Abuja. Ta same ni a kwance a gadona, amai har ya galabaitar da ni. Fuskar ta daure cike da tashin hankali ta kira sunana, na ɗauko idanuwa na dube ta. Yaushe banki da al'adarki? Gabana ya bada dam, lalle sai a lokacin na ankara da abin da ke shirin faruwa da ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haris, ba na fata na ƙara ganin wannan ranar da ɗan uwan da muka fito ciki ɗaya ya min dukan kawuka kafin ya umarce ni da na fice na bar mishi gida. Baby ta fuskarta babu ko ɗigon hawaye, muryar ta har ta dace saboda tsabar kukan da ta sha. Rabona da period kuwa tun a watan da Rilwan ya kaɗaice da ni. Ina gaya wa Anta Hasina na kai wata 3 rabona da period, sai na ga ta buga salati na kwalawa yayana kira. Maidi, Maidi! Da gudu ya shigo, kana ganin sa kasan a firgice yake. Lafiya? Ya watso mata tambaya, ni kuwa kuka na sanya don na san abin da Anta Hasina ta gano. Jikina ban da karkarwa babu abin da yake yi, kafin na ankara tuni ta sanarwa da ya Abdullah ciki ne da ni. Wallahi ban da tsigar jikinsa da ta tashi, kukan kura ya jawo ni ya zara belt ɗin jikinsa ya dinga buguna. Ihu nake yi ina kuka, sai dai bai fasa ba. Na tabbatar ni ce da laifi, duk wani zargi da suke mana a baya cewar karuwanci nake ya fito a bayyane, yanzu kam shi nake aikatawa. A nan ya Abdullahi ya subul da baka ya ce, "Shi ne kika ƙara ɗaukar ciki Taslim? Kika ƙara ba wa wani kanki, kin cuce mu." A nan ta sai ta gane cewa ciki na farko ma na shige ne. Haka sai ta hayaniya tana faɗin sai dai ya maida ni gidanmu, idan ko ba haka ba ita ta fita ta bar mishi gida. Ya Abdullahi rasa me zai ce mata, tuni ta fice ta koma ɗakinta, ya bi ta da gudu yana ta bugu amma ta ƙi buɗewa. Ni kam da ƙyar na iya miƙewa tsaye, ƙafata duk ta yi ruɗu-ruɗu ta yi jawur. Ina zaune a bakin gadona ina kuka da baƙin cikin tsaron kaina, ya Abdullahi ya ƙara faɗowa ɗakin afsace, jikinsa har rawa yake ya tsaya a kaina. Kin bani mamaki ƙanwata, kin ɓata wayanki, har da kanki dinga kai kanki ɗakin namiji? Tar da wannan ɗabi'a taki, to wallahi ki bar min gidana. Kuma kika kuskura kika je ga mahaifiyarmu kika kashe aurenta, wallahi sai kin raina kanki. Ki je duniya ce daidai take da kowa. Bibi ta tsagaita a nan gami da dafa kanta ta yi jim. A ƙarshe kuma kukan ya taho mata sai ta fashe da kuka sosai, cikin kuka ta ce, "Tell me Haris, ya ake so ne da rayuwata ne? Ina ake son na je? Mahaifina wanda ya shirya zuwa na duniya, wanda shi kaɗai ne waliyin aure na, shine abin alfahari na, ya kore ni daga gidansa ya ce na fice mishi. A gefe ga yayana wanda muka fito ciki ɗaya da shi, komai na wani damuwa a ganina da hangena ya shafe shi, sai dai ashe ba haka ba ne. Sai gashi da kansa yake mun korar kare daga gidansa. Bayan ya min kashedin kada na je ga mahaifiyarmu, ina ake so na shiga? Ina ake so na je in ji sanyi a duniyan nan? Shaƙiƙai na sun guje ni, sun kore ni daga wurinsu, ya ake so na yi? Waye kuma zai zo ya zauna tare da ni?" Haris bai san da ya jawo hannunta ba ya sanya cikin nashi. A lokacin hawayensa sun kasa tsayawa sai zuba suke yi. Yana son cewa wani abu sai kuma ya fasa gami da sakin hannunta ya jawo hankacin ɗin da ta ajiye ya miƙa mata. "Ki yi haƙuri," ya faɗa murya a dasashe. Ta ɗauko idanuwanta tana dubansa. Ya amfani da wannan damar ganin bata da niyyar karɓar hankacin ɗin ya sa hannu zai share mata fuska. Ta riƙe hannunsa tana girgiza masa kai kafin ta mai mishi da hannun ƙasa. Dariyar baƙin ciki ta saki tana mai kau da kanta. "Kada ka wahalar da kanka, ka bar da hawayen da ba za su taɓa daina zuba ba a rayuwata Haris. Bana jin zan daina zubar da hawaye, bana jin ina da sauran zaman da zan ji daɗi a rayuwata. Na haka bar share min abokan rayuwata, na tabbatar su kaɗai ne suka fi cancanta da ni. Bana son su ma su rabu da ni." Baby ta faɗa cikin shashsheƙa ya sunkuyo yana duban fuskarta. "Ni Haris na miki alƙawari idan har ina raye ba zan bar ki ba Taslim. Daga yau ina so ki bani damar kasancewa mai share miki su. Idan ina raye Taslim ba zan ƙara barin ki raye." Me ke damun sani? Ya tambayi kansa. Me ke shirin faruwa? Me zai ce? Ya ɗauke kansa ganin yadda baby ta saki baki tana kallon sa. "Ya salam," ya faɗa yana mai juya kansa, murmushi kawai ta yi. "Kana son ka ji ƙarshen labari na? Ban matsa maka ba?" "Baki matsa min ba, ci gaba dan Allah." Ta watsa mishi kallo mai tarin ma'anoni wanda ya ji har tsakiyar kansa kafin ta gyara zama ta ɗora daga inda ta tsaya. Haka na tattara kayana, na haɗa muhimman takardun makaranta na, na kuma ɗauka hotonmu da duk abin da na san zai amfani ni ciki ko har da ATM card ɗina. Mai tasi na samu bayan mun yi cinikin inda zai kai ni na shiga. Abu na farko da na so mai yi shine rubuta wasiƙa na danƙa mai gadin gidan Sarduwa na ce ba wa mahaifinsa. A ƙarshe na mishi sallama na hau taxi. Muna cikin tafiya ina kuka na ji maganar mai tasin yana faɗin. "Kin ga Hajiya, idan babu damuwa ga wata can da alama ita ma tashar ta nufa, ko za mu ɗauke ta?" Ban ce mishi ƙala ba, duk da na san cewa shata sannan ina da ikon cewa a'a. Sai dai tashin hankalin da ke gabana ya fi gaban na ɓata lokaci na anan. Ya tsaya, ko kallon matar ban yi ba, ile ko ita ma tashar dukan ta nufa. Tana zama wani ƙamshi dokan min hanci na, duk da haka ban kalle ta ba, sai dai na share hawaye na sai numfarfashi nake yi. "Sannu ko, na gode fa," ta ce da ni, na ɗan kalle ta, tabbas da ganin shigar ta kasan tana hutawa.
Kuma ta fi kama da irin masu kuɗin nan. Sai take da wata atamfa 'yar ubansu, ta sha kwalliya. Ko yatsunta ka kalla za ka ga jerin zobuna biyu na gwal sun wadatar da kai ka gane ba ƙaramar hajiya ba ce. Ita ɗin ma ni take kallo, fuska ta ɗauke da murmushi. Wannan yasa na maida mata martanin murmushin da take min wanda bai kai zuci ba, kafin na maida duba na ga gefen titi. Ina jin tana waya kamar dai mota aka niyyar aiko mata, dan tana sarfa a shari'a tana faɗin ta fi ƙarfin a wulaƙanta ta, ya san yana tsoron matarsa ya kwana da ita a hotel. An na fahimci lalle ba macen arziki ba ce. Har muka isa tana waya, tun tana hayaniya ta soma dariya. San take faɗin babu komai, za ta bi motar kasuwa. Da isan mu na sauka zan biya mai tasi ta dakatar da ni. Ta ce ai na mata alfarma, don haka ita ya dace ta biya. Ina kallo ta biya ɗin. Na godiya, ina shirin kinkimar akwatina ta zagayo ta dube ni. Ina za ki je ni? Ganin da ne mata na wacce tafi ni shekaru na amsa mata ba don ina so ba, don ta fara bani haushi. Kano. Ta yi dariya, ni ma can na nufa, tsaya a sama mana mota. Ni dai ban ce uffan ba, abin da na so ma tunani bai wuce ina zan nufa a Kano ba. Waye zai amshe ni da cikin shege? Ban yi mamaki sosai ba ganin hajiya nan ta ɗauki shi da ƙaramar mota mai zuwa Kano guda ɗaya. Ta ce na zo mu je. Wallahi Haris ban ji ko ɗar ba, wani rashin yarda da ita. Na tsarga idan ma irin kai ce to kawai ta kai ni a yanka na huta da bakar rayuwar da nake ciki. Kuma dai menene a lokacin ji nake kawai mu tafi. Motar mu ta ɗaga, daga ni sai hajiyar nan sai direba. Lokacin wuraren ƙarfe 3 na rana. Da lokacin da muka so mu tafiya wayata ta ɗauki ƙara, shaf na manta ban kashe ta ba. Na duba, sunan wanda na gani yasa na afsace na kashe wayar, na fito da sim ɗin na cusa a cikin jakata. Me kuma Ridwan zai min? Ina yiwuwa karaf muka haɗa ido da hajiyan nan. Namiji ko? Mamaki ya kama ni. Ta yi murmushi tana kashe ido na 'yan duniya. Ai baƙin cikin mace baya wuce akan ɗa namiji baiwa Allah. Tun gani na da ke a farko na fahimci kina cikin matsananciyar damuwa. Idanuwanki kaɗai za su tabbatar da mutum kin ci kuka kin ƙoshi. Idan ba za ki damu ba za ki amince da ni ko za ki sanar da ni matsalar ki. Ni kuma zan miki taimako daidai da yadda zan iya. Na dube ta sai na ji na aminta da ita. Haka nan na zayyane mata komai dangane da abin da ya shafi rayuwata. Ta jajanta min, na ƙara da cewa babu abin da na tsana a yanzu kamar cikin jiki na hajiya. Ki taimaka min dan Allah ki kai ni inda kika san za a cire min shi. Ta yi murmushi ta rungumo kafaɗata. Ki zo wurin share hawayenki baby. Baby ta dubi Haris. Wannan ita ce Hajiya Hannatu Bariki wato Momi. Ita ce ta sanya min sunan baby wanda har ila yau ya bi ni. Dan wasu da yawa ba san sunana Taslim ba. A gidanta na soma sauka, inda kuma washe gari ta kai ni aka zubar min da cikin jikina. Ita ce ta goga da ni a harkar bariki. Ita ta kasance tana nuna min hanyar da a cewarta ita kaɗai ce jin daɗin rayuwa, babu wanda zai takura maka, babu mai matsa maka. Tun ina tsoro har dai na ba da kai bori ya hau. Abin nufi dai ta shiga haɗan da manyan alhazai waɗanda cikin sa'a kowannen sarbabi na yake yi. Momi komai ita ce ta koya min. Momi ita ce shugabanmu 'yan mata da yawa da zawarawa sanadin da suka riƙe kansu suka zama tantiran 'yan bariki. Rayuwa ta gaba ɗaya ta sauya, na manta kalar tarbiyyar da na samu, amma hakan bai sanya ni ina wasa da sallah ba. Daren tsi bana barin yinta musamman cikin jam'i. Saɓanin wasu daga cikinmu da da yawa sun jingine ta a gefe. Sabon rayuwar da na buɗe ta marasa mafaɗi sai ya zama na bar sa manyan kayana. Ko da dama ba sosai suka dame ni ba, na fi mu'amala da ƙananan. Amma a gida ana matsanta mana saka hijabi idan na saka su. A nan ku babu kwaɓa babu harara. Babu kuma wanda ya damu da yadda kake rayuwarka, matuƙar ba manema ka fi shi ba. Mami haka ta ba da oda aka kawo su kala-kala daga Dubai. Haka nan babu kuɗina da ake taɓawa. Haka kawai jinin mu ya haɗu sosai da Momi, tana ji da ni ƙwarai da gaske. Dos kayan maye da Momi ke sha da sauran 'yan ƙungiya bana sha sai sigari. Ita ma idan ina cikin matsananciyar damuwa ne ko nishaɗi, ban fiye shanta sosai ba kuma. Taslim ta murmusa daidai nan, bisa dukkan alamu kuma abin da za ta faɗi fari ne fat a wurinta. Ta sake kallon Haris cike da karsashi, shi ma murmushin ya sakar mata ta ci gaba. A daidai wani lokacin ne kuma na shirya ɗaukar fansa a wurin Usman. Ga Ridwan kuwa abbansa na zayyane komai a cikin wasiƙan nan. Kuma ina da tabbacin abbansa mutum ne na gari da ya san ya kamata, kamar da yadda na san Ridwan ɗin na faɗa gaskiya kuma ya ɗacinta. Na san ba zai musa cewa shi ne ya min wannan aika-aika ba. A inda ku aka na ɗauki fansar da taimakon Momi shi ne. Ba ta kowace hanya na samu cimma hakan ba sai ta sanadin Momi tare da tallafin wani abokin harkarmu da muke kiran shi da Prince. Prince ya dattijo ne mai kimanin shekaru 40, sunansa na gaskiya Alhaji Shitu Ibrahim. Shi ne na kusa-kusa da Momi, haka nan wani kusa ne a gwamnati. Yana da yaransa ko kuma na ce maka 'yan dabansa da yake sanya su kashe duk wani wanda ya tsaya mai a gaba. Daidai lokacin da muka same shi da buƙatar mu yi dariya ya ce, wannan abu ne mai sauƙi ai. Yara da suke kashe rai wannan ƙaramin aiki ne a wurinsu.
Sai dai kuma ni ma ina so a bani abin da na jima ina marmari, amma an tsaya ana min yanga. Ya ƙarshe da dariya 'yan duniya yana kallo na. Murmushi na dan a duniya ji nake a lokacin ko mai Prince ya zo zan bashi, saboda ya gama min komai na buƙatata. Bashi na haɗa kayana muka wuce da shi. A can ya haɗa ni da babban yaronsa, ne mishi bayanin abin da nake so a yi. Farko dai na mishi kwatancen inda babban shagon Usman yake, domin a lokacin ya ci gaba har ma ya fito daga kwari, ya buɗe wani babban shagon kaya waɗanda yake sarowa daga Dubai. Na musu umarnin da su ƙona shagon kafin na musu izinin nakasta rayuwar shi ta hanyar yanke mishi dukkanin kafafunsa. Baby ta dakata a yayin da ta tuntsire da dariya cike da jin daɗi. Har su mamaki ƙwarai yake yi. Ashe dama za ta iya aikata mugunta har haka? Tunaninsa ya tsaya cak sa'ilin da dariyar take kan fuskar ta ɗauke ta koma zubar da hawaye. Kanta ta girgiza cike da takaici. Sai dai Haris, na san ban ɗauki fansa ba. Domin babu yadda za a yi na da budurcina da kuma mutuncina. Har riga da ya cuce ni, ya cuci rayuwata tun farko. Yadda ku na lissafa musu babu ko tangarɗa hakan suka aikata mini. Ita Kwaraliya ita ma sai da suka tabbatar ta fito ita ɗaya tana driving. Wata rana suka tare ta, suka ɗaure ta, suka yi mata dukan tsiya. Ba wani abu suka yi mata mai yawa ba, illa dai jibgarta da na sanya suka yi, yayin da a ƙarshe ɗayansu ya kusance ta. Kafin su yi mota biyu da daddare, ɗaya yana jan tata, sauran kudu suna motar baya. Wuraren 12 dare ne lokacin, ni da ƙofar gidan ya dire ta kafin ya koma motar su. Suka gaba ba su ƙara bi ta kanta ba. Ko da suka sanar mini sun cika min aiki na, sai na ji kuma na fashe da kuka kafin na saki dariya. Mami ta so shi ma Abba a ɗan taɓa shi, sai na ce a ba zan iya ba. Baby ta dubi Haris cikin hawaye ta ce, "Ban ɗauki fansa ba Haris, ban ɗauka ba. Sai dai bana nadama ko kaɗan akan abin da na sa aka aikata musu a rayuwa." Haris, tafiyata ta ci gaba kafin na samu na sayi gida wanda a nan nake zama yanzu. A hanya ne kuma na taɓa bige Manal da ƙullin kayanta. Bayan na kai ta asibiti ne sai na ji likitan yana sanar min cewa ta yi ɓarin juna biyu. Wadda ta farfaro take bani labarin cewa marainiya ce ita, mariƙinta ne ya mata ciki, kaji sila haɗuwar mu da Manal. Dalal da Hibba a club muka haɗu da su, nan kuma ƙawancen mu ya ɗore kafin daga baya na ce su bar gidan da suke haya su da gidana. Ni na haɗa su da Momi, kaji yadda alaƙa mu ta tafiya. Wannan shine labari na Haris. Haris ya numfasa kafin ya ce, "Kin tafka kurakurai da yawa a rayuwarki Taslim. Ciki ko babban shine fitowa da kika faɗa harkar bariki. Maimakon ki kame kanki da mutuncinki, a'a, sai ma zuciya ta kwashe ki, kika mai da kanki karuwar gaske. Kin yi ganganci, kin manta da dokokin addininki da ya hani mu aikata zina. Kuskuren ki na gaba kuma shine ɗaukar fansa da kika yi akan waɗannan bayan Allah. Inda kika manta cewa Allah baya kyala waɗanda suka yi zalunci. Kika manta da kalmar haƙuri da kika ji a zuciyarki lalle ke da kanki kin isa ki ɗaukar wa kanki fansa ba tare da kin yi haƙurin ganin sakayyar ubangijinki ba. Rayuwar da kike yi Taslim rayuwa ce ta wofi wanda ƙarshen ta nadama. Na haƙiƙance ba kuɗin abin duniya ne kaki bariki ba, illa kawai kuncin rayuwa. Haba Taslim, a rayuwa akwai wanda suka fi ki shiga kunci da wahalar rayuwa. Ki gode wa Allah ma a gefe kina da iyayenki da ƴan uwa. Wasu ba su da ko ɗaya. Wasu rayuwarsu har su mutu cikin kunci da baƙin ciki suke yin ta, amma ba su faɗa karuwanci ba. Ba su nemi ɗaukar fansa ba, illa dai sun kasance masu tawakkali da miƙa zuciyoyinsu ga Allah." Baby babu alamar jin haushin Haris a fuskarta, sai ma kallo take bin sa da shi tana murmushi kafin daga bisani hawayenta suka zubo. Ganin hawayen ya sanya shi tsayawa da maganganunsa. "Ina fata ban ɓata miki rai ba Taslim." Ta girgiza kai tana yar dariya. "Wallahi baka ɓata min rai ba Haris. Hasali ma burge ni kai. Daɗi nake ji a ƙasan zuciyata. Tun da na so ma harkar barikanci babu wanda ya taɓa yunƙurin gaya min gaskiya sai kai. Tun farkon haɗuwar mu sai da na fahimci kai ɗin na daban ne. Ban ƙara sakankancewa da al'amuranka ba sai da na haɗu da kai a karo na biyu. Tabbas Haris kai mutumin kirki ne. Wannan ne yasa ne mamakin yadda ustaz kamar kai kake aminci da irin kebi." Murmushi yayi ya numfasa ya gyara zama kafin ya dube ta. "Muna iya tafiya mu gaida mamma?" Ta lamshe idanuwa tana murmushi. "Da gudu ma?" Duk suka dariya kafin Haris ya miƙa mata ruwan roba da ya siya zai sha. "Ƙwaya ga wannan, sauka ki wanke fuskar taki. Ki ɗan yi kwalliyar nan mana, haba bebin su." Hararsa ta yi a wasance kafin ta narkar da fuska. "Abu ba taka bace?" Ya dube ta kafin ya basar da zancen ta hanyar fitowa ya buɗe ɓangaren ta. Ya amshi robar ruwan yana ƙoƙarin buɗewa ya ce, "Jiyo ki wanke fuskar ki." Ba musu ta gyara ta miƙa hannunta na hagu. Yana zuba mata tana wankewa har fuskar nan ta yi fayau. Bebin ta gaske ta bayyana, sannan ya zagayo ya buɗe buɗin ya ɗauko mata handbag ɗinta ya shigo mota kafin ya dire mata akan cinya yana murmushi. "A yi makeup please." Murmushi ta yi kafin ya addu'a ya ɗaga gilashin ya kunna AC.
Ya sanya musu karatun Qur'ani don ƙara nutsar da zuciyar Taslim. Daga bisani ya ja mota suka ɗauki hanyar Kazaure. Masu saurare, duka-duka a nan za mu dasa aya a yau. Sai dai kafin shiri na gaba nake cewa mu kasance cikin aminci. Na gode.